Alhamdulillahi, mai shugaban ƙasa ya ji bayani kuma ya ba mu aiki wanda za mu ci gaba da yi. Insha Allah, ƙasar ma'aikatar shiga da fice ta Najeriya, wato Nigerian Immigration Service, za ta tabbatar da wannan mu ƙara tsaro a iyaka, mu ƙara tsaro bayan mutane sun shigo Najeriya, so that mutanen da suke shigowa da suke zaune a Najeriya ba su ɓata ƙasa ba. Ya kamata mu tace na gari su shigo, mu tace mutanen da suke zaune a ƙasarmu. Wannan abin da muka zo muka yi bayani kenan da mai girma shugaban ƙasa, kuma mun tabbatar masa cewa za mu aikata abubuwan ayyukan da ya ba mu.
Akwai barazana ne?
A'a, to ai kamar da kowa ya sani cewa akwai damuwar tsaro a ƙasa. Kowa ya san cewa akwai masu satan mutane, akwai 'yan bindiga daɗi da yawa suna yawo. To dole ne mu kasance iyaka tana taimakawa akan wannan. Iyakanmu, musamman iyakanmu da Najeriya da Nijar ko Najeriya da Benin har da Kamaru. So ya zama hakki ne mun tsari iyaka za a samu sauƙi.
To za ku da magana ECOWAS da shige da fice babu shinge?
A to ai mun riga mun sanarwa ma'aikatanmu wanda da ba a kula cewa in ka shigo ɗan ECOWAS sai kai ta zama. Mun yi bayani cewa in dai ka shigo dole ne ka zauna kwana 80, bayan kwana 80 ka nuna izini cewa za ka zauna a rubuta ka. Kuma yanzu mun shigo da wani mashin da yake tattabar da ɗan bako, in kai kwana 80 dole ka yi rajista. Banda haka ai ECOWAS bata ce kai ta shigowa ƙasa ba. Dokar ECOWAS shine ka shigo ƙasa da littafi fasfo na mai rai, kuma ka biyo iyakar da gwamnati ta yadda. To ko da kana da fasfo in ka bi daji ka yi laifi za a yi hukunta ka. Da haka muka hukunta mutane kwanakin nan, muka kai su kotu, wasu sun shekara 2, wasu shekara 3 a kotu, a gidan yari. Saboda haka ECOWAS ba wai kawai a zo a shiga a abin da aka dama a tafi ba kamar yadda mutane suke tsammani. Dole ne ka biyo ta iyaka da gwamnati ta ware, dole ne ka zo takarda wanda ƙasa ta yarda da shi, dole ne kuma in ka wuce kwana 80 ka yi rijista ka sami izinin zama.
Sai na magana ɗan China da su ma suke shigowa sai abin da suka ga dama.
Babban magana kenan. Ko da kwanaki ranar Litinin da ta wuce na yayar da ɗalibai a Kano, kuma na yi wannan bayani musamman ga Kanawa. Abin damuwa shine za ka tarar musamman mutanen China a gari kamar Kano suna yin kasuwancin da bai kamata su yi ba. Misali, za ka suna sai da yaduka, suna da kanti wanda bai kamata su yi ba. Kamata ya su tabbatar cewa abin da suka rubuta suka ce za su yi a Najeriya muka ba su izini sun yi. To amma yawanci sai ga 'yan ƙasa sun ɓoye su. In ka zo kantin wannan kantin ɗin sai a wallahi kantina ne nuna maka takarda kuma ba yadda za ka yi. To har da har 'yan ƙasa su tabbata sun kishin ƙasarsu, ba su yi wa 'yan baƙi aiki da za su ɓoye su ba, saboda yin wannan ba ƙaramin laifi ba ne a ƙasa. Yawa.